Yawwa.
Malam Bukari.
Magana gida ne dai. Gida na ne na sayarwa da shi Malam Dangana. To mutumi nan mun daɗe muna tare. Haka muke. Saboda haka gidan nawa a arhance miliyan 1.5. Sai na danga sai na kyautata Malam Dangana. Shi ko mutumi na ne. Sai na ce Malam Dangana a kawo miliyan 1 kawai. To an daɗe ma kafin kuɗin su fita, to dai ka san al'amarin duniya.
Gaskiya ka
Yanzu dai maganar kuɗin dai miliyan 1.
Alhamdulillah. Gaskiya ka kyau. Wallahi da ana samun irin kowa ya mallaki gida. Wallahi. Kai mai rubutu.
Nyangwa.
Malam Dangana, sunan wa za a sa cikakke?
Ha?
Sunan Gimbiya za a sa.
Wace ce Gimbiya ko?
Mata ta ce, Momi Abdullahi.
Ita ma 'yar Malam Dangana ce?
A, amarya ta ke.
Malam Dangana na sayarwa da gida.
A'a. Malam Bakare, ba dai su suka kawo kuɗi ba?
Su suka kawo.
Shi kenan.
Ko? Shi kenan.
An ba rubuta Momi Abdullahi.
Yawwa.
Ya ce yanzu da gidan ke. Ina ganin watakila ya saya wa matarsa ne.
Wannan kuma ya rage nasa. Wannan ba abin da ya
Barku lafiya.
Malam Dangana.
Gode.
Allah ya kiyaye.
Madalla.
Ai baka mun adalci. Akan wani dalili? Ai ni ne mai sayan gida ko? Kuma da ni ya kamata a je wajen Alhaji. Ai wannan yarjejeniya a rubuta takarda. Sai kawai yanzu ka zo min da labarin cewa kun tafi kai da matarka kun je an sai gida har an cika takardu.
Abba, ni a tunanina zan iya wakiltar ka. Ko kana nan ko baka nan. Zan iya yin abin da ya dace.
Gaskiya ne. Shi yasa ni ma na ce da shi tunda shi yana gurin babu damuwa. Amma baba, idan wannan abin da muka ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri.
A'a. Ai sai ka yi haƙuri kawai. Tunda dai haka suka ci. Sai mu yi ta addu'a. Allah ya fito mana da naka kuɗin da wuri. Kaga lokacin sai ka ɗau kuɗin ta ka bata. Gida mu kuma ya zama namu. Sai mu ci gaba da zama a ciki. Tunda dai haka suka ci.
To shikenan. Yanzu zan tafi ɗaurin aure gidan Malam Dauda. Abin da nake so da kai, idan na dawo gida da maraice, ka kawo min takardun da yadda kuka yi yarjejeniya.
To a dawo lafiya.
Yawwa, me ke tafa da kai kace?
Alhaji. Na'am. Yaro na yana neman yar wajenka. Aminu. Ya ce kuma an ba shi izini ya turo magabatansa. Wannan shi ne dalilin zuwa.
Gaskiya ne haka kai, kuma na matuƙar farin cikin zuwanka. Sai dai muna da wasu sharuɗa. Sharuɗan kuwa su ne, idan har ɗanka zai yadda ya auri ‘yarmu, to zai dawo nan gidan da zama tare da amaryarsa. Ma'ana za mu ciyar da su, za mu tufatar da su, kuma za mu ba su gurin zama. Kuma dukkan walwala da jin daɗi na rayuwa, insha Allah ɗaya ba za mu ɗauke musu.
Alhaji, ba zai yiwu ba.
Ka ce ba zai yiwu ba kuma?
Ƙwarai da gaske. Mahaifiyar yaron nan, mahaifinta babban mai kuɗi ne. Na san ka san Sale mai kuɗi.
Farin sani.
To shi ne mahaifinta. To haka ta haƙura ta bar dukiyar iyayen nata ta aure. Muka zauna tare da ita, ban gagara tufatar da ita da ciyar da ita ba. Alhaji.
Tabbatar maka. ‘Yarka idan ta auri ɗana ba zai gaza ciyar da ita ba, ba zai gaza tufatar da ita ba.
Malam Dangana, abin da ka kasa fahimta shine ‘yan nan tawa ita kenan ƙwallin ƙwal kamar raina, ba na so in rabu da ita. Shi ya sa na ɗauki dukkan wasu al'amura na wahalar aure a wuyana. Kamar yadda na ma bayani, komai na jin daɗin rayuwa zan musu. Ni na ganin wannan kamar abun farin ciki ne a gare ka, kuma kana nema ka ƙi fahimtar al'amarin.
Alhaji,
Ka.
kai ne baka fahimce ni. Ni fa ba zan yadda ba ɗana ya auri ‘yarka ya zo kuma ya tare a cikin gidanka. Shi ne zai auro ‘yarka ta tare a gidansa, ba ita bace za ta auro shi ya tare a gidansa. Idan ka yarda da wannan yadda addini ya tsara da al'ada, to aure za a yi shi. Idan kuma ba haka, to Alhaji, aure ba zai yi ba.
Aure ba zai ba kuma?
Ƙwarai da gaske.
Ka tafi? Kin ga halin talaka ko? Talaka bai yi ba. Alheri na bunka kana gudu.
Kaga halin talaka kenan. Arziki yana bin shi yana gudun shi.
Ka
Yana bin shi yana.
Shikenan, kin ga mahaifina ya je maganar aurenmu da ke nan ba da lokaci mai tsawo ba za mu zama mata da miji.
Insha Allah.
Amir, ka yi haƙuri. Wannan ‘yar ba matar ka bace. Abin da nake so da ku, ku bai wa zukatanku haƙuri. Ba mu daidaita maganar aurenka da mahaifinta ba.
Ka duba malam Dangana mai kusumbin nan. Arziki yana bin shi yana gudun arzikin nan.
Ai ni ma abin da ya ban mamaki. Ta inda yake shiga ba ta inda yake fita ba. Na ɗauka zai farin ciki da murna cewa ni'ima ta zo gare shi.
In ban da halin talaka ma, an ma sauwaƙe muku, an nema muku rangwame da sauƙi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abba ya.
To ba lau ba dai, sama sama lafiyar.
Kai Amir, mahaifinka yana maka baƙin ciki. Auren bebi.
In ba haka ba, mutumin nan za mu auren maka da bebi mu saka a daula, komai na gidan da kai za ya ce ba bai yadda ba. Ta inda ya shiga ba ta nan ke fita ba. Talaka dai sai a hankali.
A to.
Gaskiya Amir, ban taɓa ganin inda mahaifi yake wa ɗansa baƙin ciki ba.
Alhaji, ni fa maganar auren nan fa ba gudu ba ja da baya. Kuma duk inda kake so nan zan zauna.
To, sai ka je ka samu mahaifinka ku daidaita, dabara ta rage ga mai shiga rijiya, amma lallai ka san ta kwatanci, in ba haka ba zai zubar maka da damar ka.
Ai ko da ya fi mai. Wallahi da ya fi mai.
To ni ba da mariyar ta ma ce ɗansa ba, me ma za mu haɗa jininmu da wannan mutum? Mutum mutumi, kai ba mutum ba, kai ba aljani ba, kana tafiya a dudduke.
Akan wani dalili? Ina so in tsare mutuncin ka ne. Akan wani dalili za ka yi aure kuma a kafa ma dokoki da ka'idoji? A ce sai ka tare a gidan matar da za ka aura. Kuma wanda na tabbata in ka auri wannan yarinyar ka tare a wannan gidan sai sun bautar da kai.
Abba, ni ban ga abin fushi ba. Ta iya yiwuwa silan arziki shi ne.
Abin da na gani ni ma kenan. Dan me za a takura mishi shi ga abin da yake so? Kuka sani ko sanadiyan arzikinsa kenan?
Daga baya ma samu sassaucin rayuwa.
Ba wani sassaucin rayuwa. In kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Wannan hanya da ka ɗauko ba mafita ba ce a gare ka. In ka ji abin da aka gaya maka to shi ke.
Wannan yarinya ba sa'ar ka bace.
Ƙwarai da gaske.
Saboda in za ka je ka nemo daidanka, ka je ka nemo daidanka. Wannan ta fi ƙarfinka.
Ƙwarai.
Saboda shi sa'an mutum kana ganin sa'an ka ka sani. In kwa mutum ba sa'an ka ba ne kana kallon shi ka sani. Wannan yarinya da ta zo gidan nan ba sa'ar ka bace. In za ka nemi daidanka ka nema. Hakan shine daidai.
Gaskiya ne Umma. Amir na sha faɗa maka. Yanzu daidai lokacin da ya kamata ka yi. Amma magana aure da kake yi ba lokacin
Yi mun shiru, wani maganar kuɗi bayan gashi nan dukiya na biyo ni gadan-gadan kuna mun baƙin ciki. A yanzu dama take bi na samun kuɗin. Kuna nema ku toshe min ita? To wallahi na rantse da Allah babu wani wanda ya sai hana ni wannan auren. Ko kuna so ko ba kwa so sai na yi wannan auren.
Shi rijiyar kwaɗayi ai haka yake, sai in mutum ya faɗa ciki ya gane shi soko ne.
Ai sai Sai ka yi tsalle dubu ko baka fito a ciki ba.
Ka je ka yi. Je ka yi.
Ai ba Allah na kauce mawa ba.
Mu zuba mu gani.
Amir!
Ma ga wanda zai ci riba cikin mu da kai. Ka haifi ɗa a cikin ka yayi kamar shi ya haife ka?
Ya aka yi ne?
Menene ma ba a yi ba? Kawai an ga arziki ya tunkaro ni gadan-gadan shine ake nema a daƙile ni.
Na ce ko ba za ka ka san wani abu? Bari in gaya maka. Karatun da nake ta gaya maka tuntuni ka ki ɗauka kenan. Ni fa ka haƙuri duk da iyayenka ne, amma wallahi tallahi baƙin ciki suke maka. Kai ka san yarinyar nan in Allah ya ga dama ya taimake ka sanadiyan aurenta sai ka ga Allah ya azurta ka. Amma ƙememe sun ƙe ƙashe ƙasa wai su bata musu ba, to wace ce ta musu? Ai ba za ka zauna ka yi tunani ba kuma ka san duk shirin waye wannan? Wallahi shirin Ali ne, kana ganin shi da baƙar fuska shi ne ike zuwa algungumi ne ta ƙasa ƙasa ike al'amuransa, za ki ga gan shi sumi-sumi kamar mutumin arziki.
Ai na daɗe da sanin Ali mugun munafiki ne, kuma bari in gaya miki babu wanda ya isa ya hana wannan auren in dai a wannan gidan ne.
Cas. Kai tsaya wasa, wallahi tallahi ka je ka zauna ka yi tunani ka dage, ka dage. Ka riƙe wuta sosai ka nuna musu fa in babu ita ba za ka iya rayuwa ba. Kai ko ba za su je karɓo maka aure ba zan nemo maka iyayen bariki.
Ke dole fa a yi auren nan. A'a, duk gidan nan ba wanda ya isa ya hana. Dole sai an yi auren nan.
Ina bayan ka 100%.
Na gode.
Ina bayan ka. Duk wanda ya ce maka baya yi, kauce ka bashi wuri. Wallahi tallahi ina bayan ka. Shi kuma Ali bar min shi, na san yadda zan yi da shi. Bar min shi kawai, ka ja bakin ka kai shiru, kai dai kawai duk wanda ya ma magana ka dage akan bakarka. Yarinya kan sai ka aure ta. Insha Allah. Ɗaki na ka ɗauki kuɗi?
Eh, ni ne.
Ba ni kuɗi na.
Umma ce ta ce in je ɗakin ki in tambaye ki idan akwai ɗan kuɗi a hannunki sai a siya mata magani, ba ta jin daɗi. To na yi sallama, na yi sallama, na ji ba kowa, shine na ɗauki iya kuɗin da za a siyo mata magani na je na siya mata.
Kuɗi na ne wanda ya kamata ka je ka ɗauka ka siya ma wannan matsiyaciyar tsohuwar magani?
Ke? A gabana ki rinka zagin Umma? Eh? Mahaifiyar mai gidanki?
Yanzu kawai saboda na zagi wannan.
Karki wallahi kina sakewa ina ƙara dalla miki mari. Kina kiranta wani sunan matsiyaciya, ita ce matsiyaciya ko ke ce matsiyaciya?
Na rantse da Allah, bashi ka ɗaukan masa zai dawo ya same ni. Wallahi wallahi sai ka san wacce kamara a cikin gidan nan. Wallahi tallahi.
To ai ni ba kamar mai gidanki ba ne. Da zan tsaya kina min abin da kika ga dama. Ka ji wannan yarinyar da rashin kunya.
Ali, lalle ka tafka kuskure. Zan kai ka wajen hukuma su hukunta ka yadda raina yake so.
Haba Ado. Yayi. Mahaifiyarka ce fa. Matan nan ta ci mutuncin mahaifiyarka ce. Nan ta ce min matsiya ce. A gaban shi sai ya ƙyale ta? Dan ya ɗau hukunci sai ka zo kana wannan hawa-hawa kana cewa za ka kai shi gurin hukuma in Ado. Yanzu ka kyauta hakan da kai? To shi kenan.
To mahaifiyana ne ko mahaifiyar shi ce?
To bari in faɗa ma Ado. Wallahi tallahi ba ma duk wanda ya kuskura ya zagi umma da baba a gabana sai da ƙarfi na ya ƙare.
Abin da kace kenan ko?
Ali, kar ka damu da abin da ya faɗa maka. Ka yarda kuma ka ɗauka cewa lalle mu iyayenka ne. Kai ka zama hayaƙin taba ko? Ka shiga duniya saboda matarka. To wallahi ka kiyaye azabar Allah. Dan za ka iya gane kuskurenka tun daga duniya kafin na biyun a wajen Ubangijinka. Me yasa mutumin da ya tsare mutuncin iyayenka ba za ka ga darajarsa ba? Har ma kake tunanin za ka kai shi police station ko ka kai shi kotu. Kai ya kamata ka tsare darajar mu. Amma sai ga ɗan da kake cewa ba iyayensa ba ne mu, shi yake tsare darajar mu. Ali, ka yi haƙuri da maganar da ya gaya maka.
Ai tun da suka faɗi wannan kalmar ko ni ba zai yiwu ba, gida ina cikin gida ba na jin daɗi. Zan tattara ina ina in bar cikin gidan nan. Yauwa.
A ina abu zai yi ai sai dai su su bar gidan.
Ina dai ka ce gidana ne. To in dai har gidana ne babu inda zan tattara in tafi. Su sai su tattara su bar min gidana. Saboda ina cikin gidana ba a isa a hana ni kwanciyar hankali ba wallahi. Yauwa.
Ke za ki zauna ko kuma za ku fita?
Sai a tattara a tattara a tattara a bar min cikin gidana.
Haka ka faɗa? Haka ka faɗa ko? Matarka ka zaɓa a kan
Ƙwarai. Sai dai ku yi haƙuri kawai. Kuma Ali, ina mai tabbatar maka idan ka sake kuskure irin wannan zan hukunta ka, in wulaƙanta ka yadda raina yake so, kana ji?
To Ali, Allah maka albarka. Shi jinin tsiya, a tsiya yake ƙarewa. Kar ka ƙara tanka musu wani abu.
Ka tuna? Dama na faɗa maka.
Ka ƙyale su.
Sai an tattara an bar min cikin gidana, ka ɗauka wasa ne? Kana ganin kamar baka da kunya baka da mutunci, sai a tattara a yi titi.
To kina ga kamar a hakan na yi nadama ne. Kuma har yau har gobe duk wanda ya taɓa umma da baba wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Ka rabu da su. Arziki na Allah ne. Wannan gidan ma ai ba gidansu ba ne in Allah ya yarda in muna nan da rai da lafiya. Ka rabu da su. Za mu bar musu gidansu ba dai gida ba ne. Za mu bar musu.
Malam Dangana, lafiya dai? Na'am.
Mun zo wajen ka.
To malam.
Kuma muna da matsala da ta sa muka zo gunka. Gidan da ka siyar mun, gidan da ka siyar mun nawa. Na samu damuwa da 'ya'yana. Wannan kuma shi ne dalilin da ya sa na zo wajenka. Wanda har ta kai da cewa sun kore ni a gidan. Domin kuɗin da aka zo aka baka, matar ɗana ita ta ba da wannan kuɗin. Idan nawa kuɗin ya fito sai in mayar mata.
Bai fito ba. Wannan haka ta ce sai dai mu bar gidan ko kuma a'a ita ta bar gidan. Shi ya fi son ta da ni. Shi ne mu muka bar gidan. Da Allah ka taimake mu. Ka ɗan ba mu wani muhalli daga cikin arzikin da Allah ya mana da za mu samu mu ɗan kwanta a ciki zuwa ɗan wani lokaci mu fita mu nemi wani waje.
Sai dai malam dangana, ina ganin dai kamar dai gaskiya baka ƙaunar Allah ba, baka ƙaunar Allah ba. Malam dangana, gidan nan da na sayar maka, ai kusan kamar kyauta na baka. Yaya za a yi daga wannan lokaci zuwa yanzu a ce gidan nan ya salwanta? Wai menene tsakaninka da 'ya'yan nan naka? Haba malam dangana, ni ba ni da wani wani.
Taimake mu. Wallahi ba mu da inda za mu kwanta. Kuma kai kaɗai ne wanda za mu zo ka taimake mu a arzikin da Allah ya. Ka duba halin da muke ciki ka taimake mu.
To yanzu saboda wannan roƙo da ni ma zan je in roƙi waɗancan da na sayarwa da gidan nan. Za mu ba ku sati 2, amma ku nemi guri. Duk Allah duk annabi ku nemi guri. In kuma ba ku nemi wani guri ba nan da sati 2, gurin su ne na sayar musu, amma zan je roƙe su. Ka ji ko? Kun ji? To ina zuwa.
Adamu, ya kamata ka yi wa kanka faɗa. Ya za a yi a ce ka fifita matarka fiye da iyayenka? Yanzu kai kana tunanin cewa idan ka mutu a wannan halin akwai abin da zai hana ka shiga wuta? Wallahi ba. Ya kamata a ce ka san me kake yi. Kuma duk abin da yake faruwa ba ma a cikin anguwa ba, hatta titin ƙofar gidanku kowa ya san abin da yake faruwa. Ya kamata ka wa kanka. Kuma ina mai baka shawara da duk inda iyayenka suka shiga, ka je ka neme su, ka nemi gafararsu, domin wallahi in ka mutu a cikin wannan yanayin Allah zai hana ka shiga wuta. Shawara ce ya zama dole in baka a matsayin ka na ko ta mata ko karya ma ya.
Kai Tanimu, no wanda mata ta tsane ka saboda kana shiga shirin da ba shanu. Damuwa na iyayena wannan damuwa na ne, ba damuwanka ba ne. Daga yau sai yau in ka sake shiga hurumina zan sassaba ma. Kana ji?
Ina so ka gane wani abu guda ɗaya. A matsayinka na abokina ya zama dole in gaya ma gaskiya, ko mai daɗi ne ko mara daɗi ne, domin idan ban gaya maka gaskiya ba Allah ya halicce mu wallahi in na mutu sai ya tambaye ni.
Amir,
Na'am Alhaji.
Me kake yi?
Ina son karasa wannan wanke ne.
Allah kamar maganar wata hajiya, kada ka wanke mota ta, zan tafi wurin aiki na, zan tafi taro na gaya ma.
Amir, me kake yi ne?
Alhaji ne ce na wanke masa mota.
Ka bar wannan wanke motar, kai sauri ka zo ka karɓo min jaka a shagon Alhaji Sale a babbar kasuwa.
To Haji.
I sauri don Allah Amir, i sauri ana jira na ne da abu.
Assalamu alaikum.
Ki ɗan yi mana ɗan dabaru ba ne?
Dabaru? Ba dabaru ne.
Me yasa?
Me yasa?
Saboda ka bar mun abin da zan dafa? Ba ka bar mun ba. Ni ma kuma ban dafa ba saboda ba ni da shi.
Amma kin bani mamaki. Wallahi ban taɓa tunanin za ki gaya min haka ba.
Mamaki? Wani irin mamaki?
A matsayina na mijinki, har in zo in tambaye ki abinci ki nuna min baki ba. Tir, wannan ai rashin adalci ne.
Ai ni ya kamata na gaya maka wannan. Saboda ai ya kamata ka san cewa na maka halacci a rayuwa. Gidan da kake ciki, ni na siya maka, kake zaune a ciki, sannan kuma kana tsammanin ka dawo ka samu abinci baka bar mun komai ba, ni in fita in je in nema in zo in dafa kenan. Ai ba zai yiwu.
Cap! Yanzu na gane na yi kuskure da na aure ki. Wallahi, na yi nadama. Da na san haka zai faru ai da ban aure ki ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar gida nan gida. Ah, Hajiya Momi. Saboda Allah ya na shigo na same ku kuna hayaniya wanda tun a titi tun a ƙofar gida wallahi nake jin muryoyinku. Bai kamata a ce ku bari da ke da gogon naki a ji wani abu yana faruwa a tsakaninku ba.
Ka ce daga ƙofar gida? Ai ni ina ce daga kasuwa ka jiyo muryata. Oh, wato muryata kawai ka ji tun daga bakin titi. To wallahi barin gaya maka tun wurka fita ido na rufe dama ina ciki da kai barin gaya maka. Muryata kawai ka ji ma banda nashi. Ni na riga na sani duk wani kulle-kullen da kake kulla mishi a cikin kunnen shi. Na san duk abin da yake ba san ran shi yake ba. Kai kake ziga shi algungumin banza.
To, ina jin so ki san wani abu. Ki tuna dai cewar mijinki ne, kuma aljannarki yana ƙarƙashin ƙafarsa.
Dakata. Malam dakata mun. Ba na so kar ka yadda ka mun wa'azi. Ka riƙe kalamanka na san za su amfane ka a gaba, amma ba a nan ba. Kar ka yadda ka kuskura. Da yanzu nan sai iya fita maka a giya.
Tanimu, yau za ta same ka.
Ba damuwa, idan ka fito ina jiran ka a waje.
A sauka lafiya.
Ke kuma ki roƙi Allah gafara.
Dama gafaran ka zan nema.
Baba, dama wannan kuɗin ne na ga ko za ka yi amfani da shi a sai ɗan abin da za a ci. Sauran sai ka ɗan riƙe a hannunka ko za ka ɗan juya su.
A ina ka samu wannan kuɗi? Tambayar ka nake, a ina ka samu wannan kuɗi? Tambayar ka nake, a ina ka samu wannan kuɗi? Abin da waɗancan suka yi shine kai ma za ka yi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Alhaji,
Malam dangana. Ya dai lafiya dai na zan gudu gudu haka.
ya shigo min da kuɗi ne. Ina tambayarsa a ina ya samu wannan kuɗi. Ya yi shiru, ya ƙi bani ansa.
Malam dangana ko. To wannan yaro dai ba ɓarawo ba. Wannan kuɗi ba na sata ba. Na je asibiti dubiya.
Sai ga wannan yaro akan layin sai da jini yana sayarwa, to sai ya gani. To ni kuma dama zan zo gidan in zo in gaya maka wannan yaro yana sai da jinin, kan jininsa ya ƙare. In ya zo a taimake shi a so masa abinci mai mai da jini a jika. Kuma shi wannan yaro ya sai da jinin nan ne don ku ku rayu, shi ko oho. Saboda haka wannan yaro abin da za a shi masa albarka ne, ba abin da za a ce za a ɓata rai da shi ba. Malam nan.
Ali, ya baka gaya min ba? Jininka ka siyar, ka kawo min kuɗi don ni in rayu. ‘Ya'yana na cikina ba su iya min abin da ka min ba. Alhaji.
Na'am.
Me yasa?
Ba komai. Ba komai.
Yara da ba su iya jin kaina ba.
Kai dai yaro Allah ya maka albarka. Kuma abin da nake so da kai malam Dangana, wannan yaro a nemi abinci mai kyau wanda yake raya jini, saboda ka san ajjajja jinin mutum sai ya ci abinci mai kyau jinin yake rayawa. Yi haƙuri. Ka ga rayuwar
Ina ɗaukar hannu na ina dukansa. Har ina ɗaukar hannu na ina dukansa.
To ya ba komai.
Har ina ɗaukar hannu na ina dukansa.
Kai yanzu kuma kana ramawa kenan. Malam Dangana. Yi haƙuri. Dukan jikinka yanzu abin da za a yi, a nemi abin da za a sayo a bashi domin jinin jikinsa ya dawo. Mai kyau na rayuwa. Irin ɗan abin shan nan da ake sha jini yana dawowa jika a bashi. Allah ya maka albarka. Dama abin da ya kawo ni kenan, zan koma. A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Amir haka dawo?
Hajiya ga jakar na karɓo.
Amir. Ka wanke motar?
A'a, ban samu wankewa ba saboda na je zan wanke sai Hajiya ta ce in karɓo mata wannan jakar.
Ban gane baka samu wankin motar ba. Bayan na gaya maka ina da taro zan je wajen taro kuma sai ka ce baka wanke ba. Wani irin shashanci ne wannan saboda Allah da Annabi.
Alhaji ka yi haƙuri, ni na aike shi. Ka yi haƙuri, yanzu zai je wanke ma. Amir tashi ka wanke mai, ka ɗan tsaya nan da minti 5 zai wanke ma, yi haƙuri don Allah Alhaji.
Ke kuma ya zan sa shi mun aiki, kin sa abin da ke gabana kuma ki sa shi wani abin daban.
Na sani, ka yi haƙuri Alhaji. Ai gashi har ya dawo ma. Ka yi haƙuri Alhaji.
Wallahi ban ji daɗin al'amuran nan ba.
Ka zamar da kanka abin kwatance a rayuwa, duk inda kai ana nuna ka, duk inda na shiga zancenka nake ji, labarinka nake ji. Me kake so ka zama da kanka? An ce ka kori iyayenka a cikin gidanka. Me kake so ka zama da kanka, Adam?
Kai kana gana yi laifi kenan. Gida ba nawa ba ne. Na matata ce. Tana da iko ta yanke hukunci da ya dace. Me yasa iyayen nawa ba su siya gida ba har suka bari ita ta mallaki gidan? Idan na kalli wasu iyayen abin na mun baƙin ciki yadda suka mallaki gida amma na iyayen ba su mallaka ba. Ta yi daidai da ta kore su. Ban ga wani laifinta ba.
To dakata, Adam, bari in ƙarar da kai wani abin da baka sani ba, in kuma ka sani in tunatar da kai, ko in ce ma ka sani. Kar ka manta da cewar iyayenka su ne kashinka, fitsarinka, ɗawainiyar makarantarka ta addini har izuwa boko. Ka san ya aka yi suka biya maka kuɗin wannan makarantar? Da me za ka saka musu da shi? Za ka ɗauki son matar bariki, ‘yar bariki, kai ka san ‘yar bariki kuwa? Ba fa su da amana fa.
To munafikin Allah, waye matar barikin? Irin ku ne wa'annan masu kashe aure, algungumi munafiki mai bi gida gida ya kashe mata aurensu. Ba ni ma da lokacinka. Kai tsayawa za ka yi ka kalle shi yana ce min matar bariki? Ka san menene ma'anar matar bariki? Nufin shi fa karuwa ce ni. Kuma ka tsaya kana kallon shi.
Abin da kake nufi kenan?
Kamun daidai.
Shi yasa nake son ka.
Sai in kashe ka wallahi, ba abin da zai faru.
Yanzu Adam, ni zaka ciwo mutunci?
Tashi kamar wuri.
Ni zaka ciwo mutunci akan dan na zo na gaya ma gaskiya? To bari in gaya ma wani abu. Na tabbatar da cewa akwai ranar da zaka zo ka neme ni, ranar da zaka yi nadama, zaka zo ka neme ni don neman shawarar mafita.
Manta da shi, ba wani shawarar da zaka je ka nema a gurin shi, ni ka min daidai yanzu ne ka tabbatar min da zaka iya kare min mutunci na a ko ina. Zo mu shiga. Algungumi munafiki, a haka zaka kare.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kaga gidan ba kowa kenan.
Wa alaikum assalam, wa kake nema?
Ki ce akwai mutum a gidan.
Dama babu mutum ne ka zo kana sallama?
Da Allah malam Dangana nake nema.
Malam Dangana? Baya nan.
Fita yi?
Wani irin fita yi? Na gaya maka baya nan.
To ai gani na nan ne gidansa. Kuma an sha aika na daga ofis nan nake zuwa.
Shi malam Dangana shi ya gaya maka nan ne gidansa? Nan ba gidansa ba ne, don haka baya nan, ka je ka neme shi a inda yake.
In je in neme shi a inda yake.
Malam, wanda ya haka ne ka zo gidan mutane sai wasu tambayoyi kake kamar wani ɗan jarida, don girman Allah ka yi gaba. Na ce maka nan ba gidan shi ba ne.
Allah ya baki.
A'a, ka wani zo min da wata bakar fuska zaka zo ka ishe ni da wani surutu.
Ah, Masina.
Lafiya. Yana. Lafiyan kenan ita ta kawo haka. Na kawo saƙon mahaifinku ne. To sai na tarar da wata mata a cikin gidan take ta gaggaya min maganganun da ba daɗi.
Kai haƙuri.
Na yi haƙuri. Amma yanzu na shi mahaifin.
Wallahi ban san da yake.
Mahaifin naku. Shi kenan. A gani kuwa ba zan iya ba ku kuɗi ba ba tare da na yi ido biyu.
Amma ai mahaifina ne.
Eh, mahaifinka ne, shi ya haife ka, amma sunansa ne akan takardar kuma ba mutuwa yayi. Don haka idan kuna son kuɗi, ka nemi inda mahaifinku yake sai a ba ku.
Dan Allah kai haƙuri.
Maka nan ne gidan shi? Kun shege iya yi da bakar fuska.
Lafiya?
Kana tambaya na lafiya, baka haɗu da wani yanzu yanzun nan ba ya zo yana min tambaya sai ka ce wani ɗan jarida?
Kina da matsala wallahi. Ba ki gane shi ba ne? Shi yake kama baba sako fa.
Wani irin saƙon baba? Ni bai gaya mun ya kawo wani saƙo ba, ce mun yana neman shi, ni kuma na ce nan ba gidan shi ba. To ni ban sani ba. Yanzu ina wasiƙan da ya baka?
Kuma kuɗin sallaman baba ne ya zo kan yana neman shi zai bashi.
Kuɗi? To yanzu ina kuɗin yake?
Ya hana ni.
Ya hana ka? Kai kuma sai ka bar shi ya tafi kawai ka zo min wani zangal-zangal da kai a duniya ba wani abin da zaka iya taɓukawa kenan? Kai, Allah dai ya kyauta wallahi.
Lafiya kuwa?
Lafiya kalau, me ka gani yaya?
Ɗinka cikin wani yanayi ne. Anya kana jin daɗin auren nan kuwa?
Lafiya na kalau.
Wani irin kana jin daɗi Amir? Gaba ɗaya duk ka wani fiffige ka lalace. Mu ba haka ka tafi ka bar gidanmu ba. Ka fito ka gaya mana gaskiya idan akwai abin da yake damunka.
Haba momi, in akwai damuwa ai zan faɗa muku. Babu wani abu da ke damuna a wannan gidan.
Ka tabbata? To tun da ka ce ba damuwa shikenan.
Dama mun zo ne da wata matsala.
Matsala kuma?
Wallahi muna cikin wani yanayi. Mun shiga wani yanayi ne na kunci. Ya kai ga abin da za mu kai baki ma yana mana wahala. Shi yasa muka yanke shawara akan mu zo mu same ka dan ka taimaka mana.
Amma anya yaron nan gaskiya ya faɗa kuwa? Yake ɓoyewa baya faɗan gaskiya. Akwai abin da yake faruwa.
Ni ma ga abin da na iya samu. Insha Allah zuwa gobe ko jibi.
Amir, yaushe ka fara shiga jakana kana ɗaukan kuɗina?
Haba baby, na ɗauka kuɗinki da na duk ɗaya ne.
Kamar ya kuɗina naka ne. Ta yaya za ka ɗauka kuɗi ka zo ka ba su? Eh? Yanzu kai wannan kuɗin nawa ne a nan? Eh? Nawa ne? Da ba za ka iya je ka nima ka je ka ciyar da iyalanka ba, da har sai ka bi shi cikin nan gidan ka zo kana baka kuɗi.
Ke baby, wannan fa yayana ne ke gaya magana.
Sai me in an gaya mai kawon banza? Amir kamare ni?
Idan kika kuma zan ƙara miki wani mara. Ya, da Allah ka yi haƙuri.
Ka ji yarinya da rashin mutunci, kana ganin ta kamar ruwan aski haka take ba ta da mutunci. Duk mutuncin da muka ma yarinyar nan, muka yi ruwa muka yi tsaki sanda ka aure ta.
Ku yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ku yi haƙuri, Zan zo gida in same ku.
Haƙuri ya zama dole. Amir, akwai damuwa. To Allah ya kyauta.
Haba baby, ki haƙuri mana. Tun ɗazu fa nake baki haƙuri.
Ah!
Me nake ji a gidan nan? Menene?
Me yake faruwa?
An fa ɗaukan jakana ya ɗauka kuɗi ciki, na tambaye shi me yayi da kuɗin. Ko ya ɗauka kuɗin ya ba wa yayansa. Ina cikin magana ya wanka min mari.
Kamar ta.
Wallahi
Har kana da zuciyar da zaka mare ta?
Wallahi kuskure ne.
Sha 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 ko duk ƙasan da muke maka ɗaukar manya.
Lallai wuyanka yayi ƙwari, har kana da zuciyar da zaka yi mari.
Kina son shi ko ba kya son shi? Kina son a ci gaba da auren ko ba kya son auren? To ka maza. To tun da ka ki magana a banza ba. Maza ka bar gidan.
Ai wallahi da ƙarfe ta gara ka je ka rungumi transformer, dan talaka bai iya samun guri ba.
Hajiya, wallahi ba da gangane wannan kuskure aka samu Alhaji, dan Allah ku yi haƙuri.
Kawai ka fito da kaban mugu.
Ba wani maganan haƙuri, kawai je ka abunka.
Ba wata afuwa dama, kama gaba. Kama gaban ka.
Dama haka ka zo tsuranka.
Sha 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 kawai. Yanzu har ya samu saken da zai doka mun ya.
Alhaji, bari in je rarrashi.
To je ki ba ta haƙuri, ni ma ga nan. A'a. Ai wallahi kan da karo kyariya na ma gwara ma ne ce ni kamara.
Na wuni ba? Lafiya na
Aure ba.
Lafiya.
Sannan baba, mun zo wajenka ne don Allah don Annabi ka taimake mu. Wallahi mun yi nadama, mun gane kuskuren mu. Ko mahaifinmu mun je mun same shi. Gaba ɗaya ya ki sauraron mu ma gaba ɗaya.
Ku ni ne karkace kuka mai daɗin hawa. Babanku ba ku shirya da shi ba, ni ne zan tafi je in shirya da shi. Da yake ni ne karikiki sarkin ɗaukan kaya.
Ba haka ba ne baba. Wallahi mun gane kuskure. Shi yasa muka zo wurin ka domin ka je ka bashi haƙuri. Mun san duk garin nan kai kaɗai ne zaka iya bashi haƙuri kuma ya saurare ka.
Kun kuna cikin tsimman goyo, ubanku yake ɗawainiya da ku, shine cinku, shine shanku, shine suturarku, yanzu kuma kun zama mutane, Shi kuma shi ne ba mutum ba. Yanzu kuma kun to guri na ni in tafi in je in ba shi haƙuri. To wato ni na cuce shi kenan, ba ku kuka cuce shi ba. Kai, bari in gaya muku, wannan duniyar makaranta ce, za ku horu kuma ba ku so mutum duniya ba ma tukuna.
Baba, tunanin haka ya sa muka yi nadama, ya sa muka zo gurinka domin ka je ka ba shi haƙuri baba. Wallahi mun gane kuskuren.
A'a, ai ba ku gane kuskuren ku ba tukuna. Ai wannan duniyar makaranta ce. Sai kun ɗanɗana duk wanda ice lalle ne ya rena mahaifinsa ko mahaifiya ta sa, to ya gama yawo. Ga Allah ku yi haƙuri, ku tafi ku bani wuri.
In fact, da na san kai ne a tsaye a nan da ban fito ba.
Allah ne fito da kai don ka saurari abin da zan gaya maka. Na zo ne ba don komai sai dan shaida maka cewa jiya matarka ta haihu da yamma, ta haifi ɗa namiji.
Ta yaya haihuwar ‘yarka ya dangance ni bayan ka haramta duk wani abu da aure ya halatta tsakanina da ‘yarka? Kuma kai shaida ne cewar wata 4 ba abin da ya shiga tsakanina da ita.
To ai hakan ba zai sa ka ce ba ɗanka ba ne. Idan kai jahili ne, ni ba jahili ba ne. Ka je ka tambayi malamai, aure ya baka wannan ɗan. Don haka ko ka ƙi ko ka so ɗanka ne.
Labari bai ƙare ba, kuma za a gani tsakanin ni da kai waye jahili.
To bari in gaya maka irin wayannan maganganun da kake gaya mu za ka yi nadama a kansu. Ka saurari abin da zai biyo baya.
Mai gaskiya baya nadama.
Allah da Allah zo mana.
Me ya faru? Me ya faru kuma kake nema na?
Allah da yawo. Na tabbatar da cewa kai masoyi ne kuma ka yi iya bakin gwargwado wajen tsana na musu ne maka.
Tabbas, na tabbatar da cewa dama akwai wata rana kamar wannan ranar za ta zo, kuma na san sai ka nemi ni. Ina so ka fahimci wani abu a rayuwa. A duniya ba abin da ya wuce maka iyayenka daraja da kima. Idan kai tunani, bai kamata ka fifita matarka fiye da iyayen da suka tsuguna suka haife ka ba. Kar ka manta aljannarka tana ƙarƙashin kafar iyayenka. Aljannar matarka yana ƙarƙashin kafarka. Ka cire wadatar zuci, ka sa son zuciya, ka fifita matarka fiye da iyayenka. Kai kana tunanin cewa Allah zai barka haka ne? To bari tabbatar maka da cewa a yanzu, a halin da ake ciki yanzu, idan ka faɗi ka mutu, wallahi ka ji na rantse maka ba abin da zai hana ka shiga wuta. Magana na gaskiya a nan shine, duk yadda za a yi, duk yadda za a yi, ka je ka nemi iyayenka, ka ba su haƙuri, ka nemi gafararsu su yafe maka tun kafin rai ya yi halinsa.
Lallai matata ta jefa ni a rijiyar da ba igiyar da zai fitar da ni. Ta sani a cikin masifa da kuncin rayuwa.
Yanzu dai abin da nake so ka kai shi ne, ka yi ƙoƙari ka je ka nemi inda iyayenka suke, gafararsu. In ba haka ba, kana cikin musiba. Don in ba haka ba, bacci ma ba za ka iya samun aure mai daɗi ba a wannan rayuwar da muke ciki. Shi ne gaskiyar magana.
Ko da kuke sallama da
Ne anguwa? To gashi nan fitowa.
Lokacin da kuka sa shi a gaba, sanda kuka sa shi ya bar duniya. Ashe kuna son sa, kuka sa shi sanda ya bar garin nan, musamman ma kai Adamu.
Mai unguwa, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi kusancinka da mahaifinmu ne ya sa muka zo domin ka taimaka mana da inda yake.
Yanzu ne kake nadama? Yanzu? Lokacin da babanka yake faɗi tashi kada ka kuskura kai auren nan, ai baka ji maganarsa ba. Kai za ka yi auren jari. To ga kanan ka duba yadda ka jajje ni. Da gani da rida da yanzu kai ka zan ba ɗaya kake ba.
Inda ko da ai mai anguwa ta yaro kyau take baka ɗauka. Shi kuma ne ya wani tsohon kamar wani zakaran ruwa da ke shi.
Dama abin da ya kawo kenan. Ina miki magana kina tafiya.
To me za ka gaya mu?
Duk wannan kunci da masifa da muke ciki duk ke kika jama'a.
Haba yaya, ba faɗa da duka ne abin da ya kamata yi.
Ko da yake ban ga laifinki ba. Laifina ne da na biye miki, na biye ma abin da kike so. To gashi. Muna cikin damuwa da baƙin ciki. Mun yi asara.
Yaya, ba faɗa da duka ya kamata ka yi ba. Mafita kawai za mu nema. Ni ma kaina ina da dama abin da na aikata. Domin mahaifinmu ya yi nuna min hanyar da ta dace, amma na kasa gane. Gashi a yanzu ina da dama.
A har yanzu ba ku makara. Salamu alaikum. Har yanzu kuna da sauran lokaci da za ku nemi gafarar mahaifi. A sanadiyyar yadda kuka sa mahaifinku a cikin kunci da baƙin zuciya, kun je kun jefa shi a cikin rashin lafiya na ciwon zuciya. A yanzu ne kuke da dama da za ku je ku nemi gafarar mahaifi. Har yanzu yana da sauran numfashin shi. Idan kuna da buƙatar ku je ku nemi gafarar shi, ni zan jagorance ku.
Yanzu ina baban namu yake, kuma a wani hali yake ciki?
Idan dai za ku je, ni ma ina shirye da in je in raka.
To me muke jira? Ya mu je mu ga baba.
Hajiya, ta ya za a yi a ce yarinyar nan har ta samu ciki ta aihu ina gidan nan ban sani ba?
Ba tana da miji ba, dan ta aihu wani abu ne.
To dan tana da miji sai ta aihu a wata 4, kuma ma yaushe ya samu saken da ya kusance ta?
Tana da miji ai ba komai ba ne dan ta aihu.
Wani ne magana maza na za ce ta aihu. Kika rama? Wallahi wutar Allah sai ta ciki tunda kika mari mijinki. Ashe ba ki da kunya mare ki kirama?
To da ta aihu wani abu ne ai tana da miji.
Wani abu ne mata aihu a wata 4. Za ki ja wani abun kunya da abun magana a gari. Baby. Baby yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baby.
To in ta mutu shikenan kin huta. Ita ke nan wani kunya.
Baby.
Ta mutu shi.
Na riga na gaya muku, kar ma wani a cikinku ya yi tunanin cewa na bar daidai da allura a cikin abin da na mallaka. Yawwa.
Wannan haka yake.
Dan mahaifinku ya riga ya kasafa dukiyarsa, ya ba mu a rubuce yadda za mu sarrafa su. Wasu ya ce mu mika a gidan marayu, wasu kuma ya ce a yi amfani da shi a bawa nakasassu mabarata. Sai kaɗan daga ciki shi ne ya ba da umarni a ba ma ƙaramin cikin, wato Aliyu, wanda ya sadakar da jininsa. Kun ji ta inda dukiyar mahaifinku.
Me zan gani?
Baba?
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma. Baba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba?
Samo masa abin fifita, ebo ruwa a yayyafa masa lafiya. Ya za ka min haka? Lokaci ya yi kuma da za mu huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu bai daɗi ba.
Baba, ka yafe mana. Mu ba dukiya ne a gabanmu ba. Mun yi nadama. Muna so ƙarshen mu ta yi kyau, baba.